Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Ina muku dubin gaisuwa da fatan alkhairi. Jama'a, ina godiya sosai ga irin soyayyar da kuka nuna min cikin kwana 2, wadda ba abin da zan iya saka muku da shi sai dai godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya muna zaɓi na gari baki ɗaya, kuma Allah ya jagorance mu akan hanya ta gari. Allah ka ba mu ikon gayin gaskiya a duk inda muke, ka ba mu ƙwarin gwiwar tunkarar maƙiyi kowaye shi a gabanmu. Ka ƙara haɗin kai tsakaninmu matasa gaba ɗaya, musamman 'yan Nijar. Yana da kyau a ce mu ƙara haɗa kanmu, haɗin kai yana da matuƙar tasiri. Haɗin kai yana da tasirin da mutum bai da misali gaban mutum. Ƙarƙashin wannan abu zan yi ƙoƙarin in aje wani misali ko kuma wani saƙo ga 'yan Nijar gaba ɗaya, musamman zuwa ga 'yan siyasa masu mulkin al'umman Nijar. Ya kamata ku sani cewa talaka ba kuɗi ba ne yake buƙata ku ba shi wurin ya zaɓe ku. Ya kamata ku gane talaka ba kuɗi ba ne ke sayan kuri'a te. Mutunci shine da aiki da niyya shine ke sa talaka ya ɗauke ka. Tabbas ɗan siyasa da za ka yi wani abu wanda shine na jarumtaka ko kuma shine na yin ƙoƙari ko aiki ga 'yan talakan da kake mulki, ba shakka ba wani sai kai. Ko ba komi na ga misali gare ni. Ba ni da kuɗin da zan baku, kuma ba abin da zan baku wanda na fi ku da shi. Amma mutane sun nuna mini soyayya wadda a rayuwa ban taɓa tunanin cewa zan same ta ko zan ganta ko a mafarki. Tsakanin maza da mata, tsakanin wanda muke ra'ayi guda, tsakanin wanda ba ma ra'ayi guda, gaba ɗaya aka taru aka nuna mini soyayya, aka nuna mini cewa lalle sai ni, lalle sai ni. Wannan abu ya sa ni farin ciki sosai, kuma ya sa ni na ƙara ƙwarin gwiwa wurin wayar da kan matasa da su tsaya akan wannan tsari. Ba wani wanda ya kamata a ce an zaɓa sai wanda ya yi ƙoƙari wa al'umma, ba wanda ya ba al'umma kuɗi ba, ko kuma wanda yake neman shi sai shi, dole sai shi. Don haka 'yan siyasa ku sani, tashi za ku yi, ku yi aiki, talakawa za su so ku, ba ɓoye-ɓoye. Abin da ni a shekaran jiya taron da aka yi, ba abu ne wanda ni ne na iya ba mutane buƙata ba. Saƙo ne wanda muka taro muka haɗu tare da abokai, kuma na gabatar da shi gaban shugabannin. Su ne za su iya gyara matsaltsalun da na faɗa, amma mutane sun nuna mini soyayya. To ina ga kai shugaba wanda kai ne za ka gyara matsalar talaka, idan ka gyara ta, wani irin soyayya ce za su nuna maka? Duk shugaban da ka ga talakawa sai ya ba su kuɗi, ba abin da ya musu. In ka ji ana batun kuɗi, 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 to babu wata hujja ko ba wani dalilin da aka yi ne. Don haka 'yan uwa mata da maza, yannena da ƙannena da abokanena, ina godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Hatta da wanda ba ma tahiya ɗaya da su, tsarin mu ba guda ba, ra'ayin mu ba guda ba akan tsarin gwagwarmayar ma, sun nuna cewa lalle na yi namijin ƙoƙari. To su ma su suka yi namijin ƙoƙari. Kuma mu ƙara haɗa kanmu wurin tunkaran wanda muke so, wanda za su mana aiki na ƙwarai, wanda muke tunanin su ne shugabanni na ƙwarai, ko da nan gaba zaɓe ya tashi, ko da cikin halin da muke ciki yanzu. Haɗin kai na da matuƙar tasiri. Mu haɗa hannuwanmu, mu so junanmu. Idan muka so junanmu, to dole za a yi mana abin da ya dace. Amma idan aka tarwatsa kawunanmu, muka yi nan, wanga yi nan, wanga yi nan, wata dama ce ta yanda za a yi a yaƙe mai da ake so, ko kuma a ci galaba a kanmu, ko kuma a walaƙaita mai da ake so. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya. Na gode sosai, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi.